Me zan ce ma Allah idan Allah ya tambaye ni zunuban da na aikata a ɓoye, abubuwan da ya ce na yi da na ƙi na yi, abubuwan da ya ce na bari na yi? Wannan kabari ne, wata rana ni ne a ciki. Wata rana 'yan uwana da masoyana da matana da 'ya'yana da nake son su za su ɗauko ni su zo su tona rami su saka ni a cikin wannan kabari. Za su tona rami, ba wai tona rami ba, za a tona rami har sai yayi duhu. Idan an tona rami a saka ni a ciki, bayan an saka ni a ciki ba haka za a bar ni ba, za a ɗauko duwatsu, za a ɗauko katako, za a ɗauko itace da ganye ana sawa, sai an toshe duk wani guri da haske yake fitowa. Idan aka sa kafin a ɗibo ƙasa a zo ana zubawa, ana zuba ƙasa a kai, ina ji ina cikin wannan kabari za a zuba wannan ƙasa, masoyana da ƴan uwana da nake so za su tafi su bar ni a cikin wannan guri, a cikin duhu, a cikin kaɗaici. Ina jin tafiyan kafansu, ina kuka, ina cewa ku dawo ku tafi ku ɗauke ni, kar ku bar ni a wannan guri. Amma haka za su tafi su bar ni. Babu abin da ya rage sai daga ni sai Ubangiji na. Me zan faɗa ma Allah idan na bi Allah? Idan baka bi Allah ba, me zaka faɗa ma Allah kana cikin wannan kabari? Me zaka ce ma Allah idan Allah ya tambaye ka? Idza ma qala li abdi amastahyaita ta'sini. Idan Allah zai kalle ni ya ce shin baka ji kunya ba kana saba min? Baka ji kunya ba kana zunubi, ina cikin wannan kabari, ina cikin wannan duhu. Allah zai tsayar da kai a cikin kabari, zai tasar da kai ya tambaye ka, zai tambaye ni, shin ka bi ni ko kuma ka saba min? Ka yi abin da na ce ka yi? Iza ma qala li abdi amastahyaita ta'sini. Idan Allah zai tambaye ni ya ce shin baka ji kunya ba kana saba min, kana zunubi? Wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Ka dinga ɓoye ma mutane zunubanka, kana ɓoyewa kar mutane su san kai mutumin banza ne. Wa bil isyani ta'tini, da zunubi kuma ka zo min. Me zan ce ma Allah idan Allah ya tambaye ni zunuban da na aikata a ɓoye, abubuwan da ya ce na yi da na ƙi na yi, abubuwan da ya ce na bari na yi? Idan Allah ya tambaye ka, idza ma qala li abdi amastahyaita ta'sini wa bil isyani ta'tini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Me zan amsa ma Allah? Fa kaifa ujibu ya waihi wa man za sawfa yahmini. Me zan amsa ma Ubangiji? Me zan ce maka ya Allah? Wa man za sawfa yahmini, wane ne zai taimake ni? Wane ne zai cece ni? Kabari yana da duhu, kabari yana da azaba. Sayyidina Usman ya ce da a ce mun san azaban da ake sha a kabari, idan an ce ka saba ma Allah na minti ɗaya ba za ka saba mai ba. Menene amfanin mu a duniya? Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan ya bautata mu, sai dan su bautata min. Amma ka zo a duniya ka saba ma Allah, ka zo duniya a ce baka ba Allah ba, wallahi mun halaka idan ba mu shiga aljanna ba. Ya Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah kar ka mana azaba a kabari, Allah ka tausaya mana kamar yadda muke ganin wannan kabari. Allah ka sa kabarin mu ya zama rauda daga gida daga gida daga cikin gidajen aljanna. Allah ka kare mu daga azaban wuta, ka kare mu daga azaban kabari, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik.